Ku dakata, wannan adalci ne ko kuma zalunci a jihar Jigawa?
A jihar Jigawa shine gari ɗaya tilo da ɗa baya gadon gonar mahaifinsa, sai dai ya siya a wajen hakimi.
Duk daɗewar Bafulatani a ƙasar Fagam ba zai mallaki gona ashe wannan gado sa ba.
Fini shan wahala a duniyar nan sai dai wanda ya mutu aka tona kabari aka sashi haka a bakin rayi a ƙasar zaman ƙasar nan. Wallahi wallahi.
Wannan shine dalilin da yasa Premier Radio ta tashi tawaga ta musamman zuwa wannan gari mai nisan kilomita sama da 300 daga Kano domin tabbatar da gaskiyar wannan labari. A iya cewa kashi 100 na mutanen garin Fulani ne daga riga daban-daban. Mun iske su a ƙarƙashin wata bishiya suna jiran mu, ba kuma tare da ɓata lokaci ba muka shiga sauraron zarge-zargen da waɗannan Fulani suke yi wa hakimin Fagam, Alhaji Awwal Adamu. Al'ummar garin sun bayyana mana cewa ba su da ikon mallakar gona a garin, duk wada nan ne tushen iyayensu da kakanninsu sama da shekaru 200 da suka wuce. Malam Abdulkadir Jibrin shine ya magana da yawan al'ummar yankin, ya ce sama da shekaru 20 suke cikin wannan matsala da a yanzu ta kawo musu iya wuya.
To abin da ke damun mu a game da sarautar hakimin Fagam, yana mana wato shugabanci na mulkin kama karya. Domin ya she duk daɗewar Bafulatani a ƙasar Fagam ba zai mallaki gona ashe wannan gado sa ba. To don haka duk Bafulatani a ƙasar nan akwai waɗanda in an bi tarihi sama da shekara 200 suna ƙasar nan. Amma ba wanda ya mallaki gona ta ashe wannan gado sa ne. To kowane gona ya kira ka shi ya karɓi gona ta kaza. Ka yi duniya sai dai ka ba wani. To bar Allah ta mai kuma da yara waɗanda suna je mana ba. To da an ɗauki doka da.
Malam Abdulkadir ya shaida mana cewa idan har mahaifinka ya rasu, muddin baka yi gaggawar zuwa ka ga hakimi ba, to sai dai ka ji asalansa. Tuni an sayarwa da wani gonar taku. Ya ce ko jinkirin zaman makoki ba a tsayawa. Daga an kai mamaci, iyalinsa ke zarcewa wajen hakimi domin daidaitawa kan gonakin da ya bari, domin kafin sadaka uku to kuwa hakimin zai iya cefanar da waɗannan gonaki. Bayan wannan akwai kuma wani harajin tilas da suka ce hakimin na ɗora musu, inda ko da saniya guda ɗaya tal gare ka, to sai ka biya wannan haraji wanda ke kamawa daga naira 200,000 zuwa 250,000, kamar yadda kwamandan ƙungiyar bijilanti na ƙauyen Yakubu Abdu ya yi min ƙarin haske.
Zai tara Fulani ne ya shi an iyo abin daga dutse, lallai duk mai saniya wanda ta kai 30 to ya shi da zakka. Ba sun kalli 120,000, to bana sun ɗora wa Fulanin mu 220,000. Akwai mai saniya biyu ta mutu, aka shi ya bayar shi iske shi ba zai bayar ba, saniya guda ɗaya ya ba da shi ya haƙura shi ba zai bayar ba, aka shi aka gonarsa.
Sun kuma zargi hakimin da sayar da makiyaya ɗaya tilo da kuma burtalolin da suke amfani da su ga manoma, abin da ya sanya a yanzu haka babu inda za su kai shanunsu domin kiwo, sai dai su baiwa yara su kora su zuwa jihohin kudancin ƙasar nan. Wani dattijo, Buba Lamidu, da ya ce ya rasa 'ya'yansa biyu a hannun masu garkuwa da mutane, ya ce wani lokacin sukan shafe kwanaki ba tare da jin ɗuriyar yaran nasu ba saboda katsewar sadarwa.
Yanzu haka akwai yaran har ma kam suke da shanu suna tafiya. Ko azu suna Taraba can ma in suka je ba ku je hankali. Yan kidnapping su je su ɗauke su su ɗora muku kuɗi. Ni kaina ƴaƴan yayu na guda biyu aka yanka mu. A nan aka Madaki. Aka yanka su suna shekara. Kuma rashin kiwo ne yasa aka yi haka.
Dubban mutane ne da yake rayuwa a wannan guri, sai dai sun ce ba a taɓa samun ko wanda ya taɓa kammala makarantar firamare a garin ba, saboda babu makaranta ko ɗaya, imma firamare ko kuma sakandare. Sai dai da muka tuntuɓi dagacin yankin, Malam Adamu, ya ce ba su da masaniyar wannan koke da Fulanin ke yi, sai dai zai yi magana da hakimi domin a zauna da Fulanin a tattauna wannan matsala.
Ita kamar yadda suka faɗa muku, ko da muke jagorancin su, mu ba mu san wannan complaint da suke yi ba. Amma idan har hakan ne da kuɗin da kuma ɗin da sai ku zo ku wajen hakimi ku same mu, ku tara mu ga mu ga su, a fuskanci menene korafin da suke yi. Ko waye ya kashe musu kamar yadda suke faɗa ɗin gona, ko kuma wa yake dora masa harajin.
La'akari da yanayin tsaro da ake ciki a arewacin Najeriya, wakilinmu Aminu Abdullahi Ibrahim ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, SP Lawal Shi'isu, wanda ya bayyana cewa rundunar ba ta da masaniyar abin da ke faruwa, sai dai ya shawarce su da su miƙa ƙorafinsu a rubuce ga baturen 'yan sanda mai kula da Fagam domin share musu hawaye. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin Awwal Adamu, hakimin Fagam, game da waɗannan zarge-zarge da waɗannan Fulani suke yi masa, sai dai bai amsa kiran da muka yi masa ba, sannan bai amsa saƙon karta kwana da muka tura masa ba. Masu ƙorafin da ya sun kira ga gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, da sarkin Dutse, Alhaji Hamim Nuhu Sunusi, da kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa, CP Haruna Alaba Yahaya, da su sanya baki cikin wannan lamari ko a share musu hawaye kan wannan matsala da suka shafi shekara da shekaru suna fama da ita.
A ƙarshe, me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Allah ya samu dace.